Na sa jama'a lokacin ina wani gida, gidan haya ne. Wata mata da ta ji muryar ta tambayi 'ya'yanta, da rarrafe ta shigo ɗakina. Lafiya? Wai ta zo kallon wannan waliyin ne. Na ce a ni ma na sa ni ina son fa in ga me aka yi, ba na yadda ba ne. Amma ita tana ga to malamin gidansu ma ya zo da abu, to da rarrafe ta shigo ɗakin. Can sai da aka je da yaro wani wuri kawai sai a gane ƙarya ne. Ku je ku ɗauko ƙasar ɗin ku gani, waƙar 'yan islamiyya yake yi, ya mai da mutane jahilai. Sai a zo an sa mishi wani rawani na ƙarya, sai na wani in haka ya gama wannan gwalangwalan ɗin sai waƙar 'yan islamiyya, almautu ya ti bagtatan wal kabru sunduqul amali, sai a ce sadaqallahu azim. Duk Qur'ani ba wannan ayar, ƙarya ne, matsiyata. Haka suka yi ta lalata al'amura jama'a. To haka wallahi yanzu waɗannan abubuwan da Ɗahir Bauchi yake, wallahi mu mun jefa mishi ƙalubale. Ya zo ya gabatar mana 'ya'yan nashi guda nawa ne suka haddace Ƙur'ani. Shi kanshi ya zo a zauna da shi a yi jarabawar shi idan zai iya kawo mana Ƙur'ani lafiya lau. Tafsirin Alƙur'ani da kashi yake tabbatar da cewa ka haddace Alƙur'ani. Yara ne mu jama'a, za ka rena hankalin mutane? Istihdarin ayoyin da kake fassarawa baya nuna ka haddace Qur'ani. Ku kiyaye jama'a, Qur'ani wani irin littafi ne wanda haddar wasu ɓangarori nashi daban da kuma haddace shi daban, sannan da kuma zaman haddar. Haddar ta zauna? Kowannen ku ya je da aka ruɗe shi aka yanka mai rago ya haddace Qur'ani a garinsu, ya ga cewa an kashe rago ne kawai, an zalunci rago, koko daga cewa da gaskiya haddace Alkur'ani. Wallahi jama'a mu daina yin ƙarya jama'a, saboda ga nan dai ana ta sa wannan ya haddace Qur'ani, wannan ya haddace Qur'ani, wannan ya haddace Qur'ani. To shikenan, me ya kai kuma a ce wai daga wani ya auri yar shi, ita yar ta haifi ya, wai ita ma yar a cikin shekarar ta 6 ta haddace Qur'ani? Shekara 3. Wallahi shi yasa nake gaya muku, idan Darul Hadisi ta gama zama ko, wallahi tallahi za mu rinka amfani da manhaji na malaman hadisi muna baro irin wannan. Duk wanda ya shaidanci sai mu aika mai. Wallahi da yanzu ne da muka kammala haka sai mu rubuta musu takarda mu ce su zo da ita Darul Hadith, a zo ta mana wa'azi a Darul Hadith. Eh, tunda wawaye ne su. Ko Hausa bata gama iyawa ba an ce ta haddace Alkur'ani. Wani irin abu ne ya sa ku rinka yaudarar mutane? Wallahi ko shi kuka zaunar da shi sai kun gane cewa in akwai haddata ruguji. Wannan rudanin da ya shiga na neman duniya kawai bai isa ya ruguza mishi hadda ba. Alqur'ani jama'a in ka haddace shi ko, ku ji abin da annabi yake cewa, ya fi raƙumi, fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi ma'aqiliha. Raƙumi in aka ɗaure shi sai aka kwance ɗaurin, fab zai gudu da igiyar. To manzo Allah ya ce Qur'ani ya fi raƙumi kuɓucewa. Don haka sai annabi ya umarni da ta'ahadu hadha alquran, ku yi tattalin shi, ku yi managing ɗin shi. Ka haddace to ka tattale shi. Ka haddace Qur'ani kawai ka shiga gari kana ta hayaniyar banza, hadda ta zube in ma akwai ta. Sannan jama'a akwai devotion ma da ake ne a wannan zamanin na hadda Alkur'ani, sadaukar da lokaci na gaskiya, wanda za ga mutane saboda yaudara mutum ya je kawai ya samu an zuba mishi Alkur'ani a cikin handset ne, da haka ne yana ji bayan kwana biyu kawai sai a ce wai shikenan an haddace Alkur'ani. Ku je ku binciki ɗalibanku, ana wa wanci kirari ta haddace Qur'ani, ku je ku bincike ta da gaske ne? Ku je ku bincika kanku, ku da kanku da kuke cewa kanku kun haddace Qur'ani, ku duba da gaske ne jama'a. Bayan ka haddace Qur'ani zaka zauna ne kai ta hidimar shi, kai ta karatun shi, kai ta tattalin shi. Shine umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ka haddace Qur'anin ya zauna daram, ka zo ka shiga rudu na duniya. So ya kamata mutane ku ji tsoron Allah, sannan kuma ku daina tunanin cewa sai kun bi sima irin sima ta 'yan bid'a, irin salansu. A'a, salansu su kullum ƙoƙarin ni malami ne, ‘ya'yana malamai ne, jikokina malamai ne, iyayena malamai ne, kakanni na malamai ne. Babu lazimi a cikin duniyar ilimi.
Idan abu ya faru sudfan, shikenan. Amma yanzu manyan malaman da suka waye gari iyayensu ba malamai ba ne, in sun so su ce dole sai 'ya'yansu da jikokinsu sun zama malamai, to ka gaya min ya za su yi su gyara tarihinsu na sama? Akwai yadda za su malantar da iyayensu ƙarfi da yaji? To kar ku ɗauka kanku abubuwan da yake kawai ba haka ba ne, kuma ka zo ka abin nan. Saboda haka ku fahimci wannan jama'a. Kullun irin waɗannan maganganun shi yasa ɗaliban ahli sunna da suka taso sai na ji su ma sun ruɗu da irin wannan. Tun da Malam Abubakar Gumi yake, ku duba, ba mu taɓa jin ya ce shi kakannin shi waliyai ba ne, ba mu taɓa jin ya ce shi jikan Dan Fodiyo ba ne. Amma sai ga Dr. Ahmad ran yana cewa shi uwar shi menene Dan Fodiyo, menene kaza kaza. Nace ka ji sakarai, ubanka shi har ya mutu bai taɓa cewa shi jikan Dan Fodiyo ba ne. Aiki yayi, Allah ya nuna mutane aikin shi. Kai kuma ka zo ka mu jikokin Dan Fodiyo ne, mu wane ne Dan Fodiyo? Shi in kuka duba duk wannan yanzu shi yake nakasa mutane. Shi yasa kowa zaka ji ya ɗauko wani suna wai family name, wane wane Jatau, wane wane Turde, wane wane fura kaza, wane kaza. So shikenan abu yana son wannan yabi wannan duk yana lalata 'ya'ya ne jama'a, wallahi yana lalata 'ya'ya ne. Kowa a tarbiyyantar da shi ya turje ya yi aiki kawai. Ka yi aiki kai ka samar da suna da kanka. Amma wani ya je ya samar wa da kanshi suna, kai kuma kawai ka zo kullum ana cewa wane wane turaki. Shi turakin nan mai yiwa da gaske ne turakin ne, ya yi turakancin ne. To kai kuma fa me ka turke? Ko akuya baka turke baka bata ruwa. So kuma an zo ana ce maka turaki, to akan me? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a musulmi, a nan ne za mu saurara insha Allah, amma an yi addu'a kowa ya dan saurara saboda maganganun da na fara mana na tafsirin nan da za mu fara na wancan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.